Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja, wanda Fina Maman Amara ta wallafa, ni kuma na Firdausi nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata, inda muka tsaya a.
Kiran shi suka yi akan sun shirya ta, yace motoci na nan a waje su fito, har da su za su iya zuwa, don ya ga 'yan gayyar soɗi ma da ba a gayyace su ba duk sun shirya zuwa kwasar gara. Domin na hango Aisha Ɗahiru da ƙatuwar jakarta tare da Ummu Jidda da ta kwashi ƙaton no respect gudun raini. A hankali na fara ankarewa gaba ɗaya ma bariki fans sun cika gidan har da su Husi Ali, ga su Maryam ɗina an ɗauki wanka. Na ce to ni ma dole in ɗauki nawa gayun na je kwasar gara. Motoci ne guda shida aka ajiye musu sababbi dal suna sheƙi, ta tsakiyar ta sha adon balloon, kana gani ka san motar amarya ce. Ta fito tare da su Anty Halima, driver ne ya buɗe mata ta shiga, suka shiga sauran motocin ba suka shiga sauran motocin. Bariki suka nufa, ba su tsaya ko ina ba sai two battalion officer mess. Tun daga titin farko zaka san an ƙawata wurin sosai, ga sojoji tun daga farko baka ganin ƙarshen su, kowanne sanye da ceremonial dress, sun yi matuƙar haska wurin, ga fulawowi da aka watsa saman red carpet. Suna tsayawa aka buɗe mata ta fito. Wasu 'yan mata ne suka jero suna parade sanye da ceremonial dress na mata mai skirt su 10, suka saka ta a tsakiyar su. Gaba ɗaya ta fara ruɗewa don bata taɓa tunanin haka taron zai kasance ba. Ko ina shi uban gayyar yake oho, fushi ma take yi da shi tun da rabon da ta sanya shi a idanunta tun ranar da ya zo aka kira shi, sai dai ya kira ta ya ji lafiyar bebin shi ya kashe. That means ta tashi aiki ita tun da ya samu ciki a jikinta, tana haihuwa kuma shikenan. Hango shi tayi yana takowa cikin nashi ceremonial dress ɗin da ya ji star da igiyoyi, ɗauke kuma da
Ɗauke kuma da aninan shi da za su nuna maka is the boss. Wata sandar girma ce a hannun shi yana dogarawa, yayi masifar kyau. Tun daga nesa suka zuba wa juna idanu, yana mai jin farin cikin ganin ta, gashi ta fito kamar wata tauraruwa. Ƙarasowa yayi, ta ɗauke kanta tare da haɗa rai, yana zuwa ya rungume ta ba tare da ya damu da mutanen da wurin ba. Ya ɗora hannun shi a mararta. "My baby, ya baby na?" Ya rage murya tayi a hankali tare da cewa, "Ni na zama hoto ai yanzu wallahi, a matsa in yi flushing ɗin shi in ga ta tsiya." "What? Me kika ce?" Tayi mai banza. Ya matse fuska sosai, ya riƙo hannunta suka shiga ana take su baya. Ga masu hotuna tuni sun fara aikin su. Ashe kallo na ciki don faɗin ƙayatuwar wurin kawai zai cinye fejin yau, sai dai bariki fans za su baku labarin haɗuwar wurin. Ba abin da ya burge ta irin ganin ƴar uwarta da tayi a wurin, ga yaronta da ke cikin nashi ceremonial dress ɗin na yara, har ma da yayi kyau da ƴar ƙaramar pistol ta wasa a soke a aljihun shi. Wurin zaman su suka nufa ba tare da ya ce mata komai ba don ya ji mai ta faɗa. Ga army band sai sakin kiɗa suke yi da kuma busa. Wurin ya tara manyan sojoji da matayensu, abokan aikin shi gefe ɗaya, gefe ɗaya matan NOWAS ne, wato Nigerian Army Officers Wives Association ne, tun sun sha anko mai ɗauke da tambarin gauraka. Abin ba a cewa komai, abin ya mugun ƙawatarwa da ita, ya mugun ƙawatar da ita. Su Anty Halima ma gefe guda aka ware musu manyan yayi. Anty Maryam ta jone cikin su aka fara gudanar da taro. Party ne mai aji, ba wani hayaniya, harka ce ta girma, sai masu raba drinks da kayan motsa baki ta kai da kawowa. Snacks ne da su namomi kala-kala kawai kake gani. Tuni na hango Ummu Jidda na ɓoye kular da ta zo gurin don zuba rice, sai ya kasance bikin ba na rice ba ne. Wani cikin manyan sojoji ne ya miƙe tare da gabatar da taron ta hanyar taya abokin aikinsu murnar aure tare da fatan Allah ya ba da zaman lafiya. Gefe ɗaya suka gabatar da shi a matsayin jarumin soja mai hazaƙa da gaskiya akan aikin shi. Sun yaba mai sosai a irin ƙoƙarin da yake akan aikin shi tare da bashi award akan nasarar da yake samu a operation ɗin da aka tura shi. Yanda suka yaba mai tare da sara mai lokacin da ya karɓi award trophy ɗin ya mugun burge ta. Ga wani parade da ake buga mai tun tasowar shi, a yau ta ƙara sanin waye take aure. Ta ji ta ƙara son shi, ko ba'a faɗa ba ta san mijin nata jarumi ne. Sai da ya karɓi trophy ɗin, ya karɓi speaker tare da godiya cikin harshen Turancin shi mai tsada, kafin ya juya wurin ƴan uwan shi ya ƙara musu godiya akan irin soyayya da goyon bayan da suka nuna mai, kafin ya juya kan Yasmin da.
Ke hakimce ta zuba wa tsadaddan mijin nata ido. Ya tako zuwa gaban Yasmin da ta zuba mai ido, ya fara zubo mata kalamai ba tare da ya damu da duniya na kallon shi ba. "You are my happiness, you are my world." Ya ci gaba da koro mata kalamai cikin harshen Nasara. "Samun ki a rayuwata shine babban farin ciki na, Yasmin. Kasancewar ki a inuwar gidana shine muradin rayuwata. Ke ce kika cika min burin rayuwa. Thank you for being my wife. Thank you for giving me best happiness world that my unborn child in your belly. Please take care of my baby. I love and I will continue loving you." Miƙa mata hannu yayi, ta taso tare da zagayowa, ya ajiye sandar hannun shi tare da cire hular kanshi, ya sa gwiwar shi a ƙasa, sai da ya manna mata kiss a tummy ɗinta kafin ya saka hannu ya ciro wani ƙaramin akwati mai ɗauke da wani diamond ring, ya riƙo yatsar ta ya saka mata tare da bata kiss a hannu. Ba abin da ke tashi sai ihun sojoji da shewar mata da yawa. Wata mata masu son mugu
Da yawa mata, wasu sun mugun burge su, wasu kuwa wutar kishi ne ke ruwa musu don sun san mijin Yasmin ya fi nasu. Tasowa yayi tare da zagaye ta, ya haɗa fuskar su, ya tsotsi hawayen da ya ga suna zuba mata na farin ciki kafin ya sauko bakin shi kan lips ɗinta. Ya bata wani irin romantic kiss da kiɗan da aka saki na DJ Band na "Baby Don't Make Me Fall in Love". Kiɗan na ƙara ƙawata romantic moment ɗin gaba ɗaya. Kowa ya miƙe a hall ɗin ana musu tafi. Sai da ya kissing ɗinta na minti 5 kafin ya riƙo hannunta bayan ya mayar da hular kanshi. Ya karɓi purse ta suka matsa gaban wani ƙaton tebul da aka ƙawata shi da wani jan cake, wani jan ƙyalle. Wata soja woman ta buɗe shi, sai ga wani ƙaton cake mai ɗauke da hoton su ita da shi. Abin ya mugun ƙayatuwa. Da aka zagaye su kafin a ba su umarnin yankawa. Bayan an saki waƙar sojoji na "This Is Where I Wanted to Be", ya sanya spoon ya saka a bakin shi kafin ya nufi bakinta ya buɗe, suka cinye tare. Ya tsiyayo ruwan champagne ya bata kaɗan. Gaba ɗaya zuciyarta tashi ta fara yi don sam bata son cake, don saboda zaƙin shi sam bata son abu mai sugar yanzu. Allah Allah take su tashi a wannan taron, ga kiɗan da ke tashi yana hawa kanta. Ya lura da yanayinta, don haka ya sa a yi saurin tashi yanzu. Madam is
Madam is exhausted. Ya riƙo ta suka dawo mazaunin su. Anty Maryam ta taso ganin ƙanwar ta ta gaji da ta tsaya kusa da ita. "Lafiya, Madam MA?" "Anty, amai nake ji wallahi." Fito mata da tomtom tayi ta ce ta jefa a baki, za ta rage jin tashin zuciya. Hakan ta yi, sai dai a matuƙar takure take gaskiya. Gift aka ta ajiye musu a ƙaton tebul ɗin da ke gaban su, wasu ma har da baby set suka kawo musu, wasu kuma envelope masu kauri. Kai a dai haka wannan taron ya tashi cikin farin ciki. Duk wanda zai tafi zai fita sai an bashi jaka mai ɗauke da atamfar ango da amarya da kuma agogon bango. Ba wanda bai samu ba, har da 'yan gayyar soɗi ma, don Ummi Zaria bayan an bata da farko komawa ta kuma yi don neman ƙari. Sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya kaɗa fitina. Sun shiga mota, ya biyo ta, shi ma ya shigo ya rungumo ta sosai zuwa jikin shi. "Sorry madam, bari mu je gida ki huta ko?" Shigewa ta jikin shi sosai tare da shakar ƙamshin shi har Allah ya sa suka isa gidan nasu lafiya. Ya so su tsaya bariki, ta ƙi domin tana ɗokin zama cikin ƙaton gidan nata da ya haɗu da ƙayatuwa. Ɗaukar ta yayi cak ba tare da ya damu da masu gadin ba, ya shige da ita cikin gida. Sai da ya kai ta cikin wani tafkeken ɗakin baccin su ya ajiye ta, ya fara rage mata kayan jikinta da kanshi. Ruwan wanka ya fara haɗa mata ta shiga ba tare da ya bi ta ba, don ba ƙaramin dauriya yayi ba wajen ƙyale ta ba tare da ya jagwalgwala ta ba. Ya san ta gaji, don idan ya bi ta bathroom akwai matsala, don haka ya bar ta sai da ta fito ya shiga shi ma. Shafe jikinta ta yi da mayuka masu shegen ƙamshi da gyara fata, tana yi tana ƙarewa lafiyayyen ɗakin da kallo. Ta san ta gama sa'a a rayuwarta. Samun miji one in town daula irin wannan, dole ta gode wa Allah. Tana nan zaune ya fito tare da matsowa gaban mirror ɗin, ya ranƙafo tare da ɗora lips ɗin shi a saman wuyanta. Why are you thanking Mrs. Muhammad and what are you thinking?" "I'm thinking of my husband," ta faɗa kai tsaye domin faranta mai kamar yadda yake ƙoƙarin bata farin ciki. Daga ɗaga ta yayi ya zaunar tare da ɗora ta saman laps ɗin shi. "Faɗa min abin da mijinki yayi da kike tunanin shi." "Yayi min komai a duniyar nan, ya bani duk wani farin ciki."
Maganganun da ya gama faɗa min ɗazu sun fi komai sanya ni cikin farin ciki. Ka nuna ma duniya cewa ni ɗin mace ce mai sa'a. Ina jin kaina kamar wata sarauniya. You are my queen. I can shout out and tell the world I love my wife so much. Zan iya miki komai a duniyar nan idan bai fi ƙarfina ba. Ina son ki, Yasmin. I have changed because of you. Kin nuna min ni'imar da ke cikin aure. Tun daga ranar da na aure ki nake ji na as complete man. Da ni kaina nakan yi tunani ina da komai, ina da mata kala-kala, amma I always think that something is missing. Yes, gani na zo yanzu. You are complete. Dama ni kake jira. Yeah, jira na ya ƙare dama. I'm waiting for my woman to arrive. Ya faɗa yana janye towel ɗin zuwa waist. Ya ɗora bakin shi akan busty bobs ɗinta. Ya fara bata wani irin salo, tuni ta fara turo mai su sosai tare da dafa kanshi. Ta ƙara taimaka mai wajen wasa da sumar kanshi. Ganin zaman wurin na ƙoƙarin gagararta ya sa ya sace ta zuwa ƙaton gadon suka ci gaba da yamutsa juna. Su matuƙar kewar junansu, don haka kowanne ƙoƙarin faranta wa ɗan uwan shi rai yake ta kowane fage. Gaba ɗaya sun gama kulawa duniyar maji daɗi. Yasmin ta mugun zama 'yar hannu. Shi kanshi ya ji daɗin moment ɗin fiye da kowane lokaci, gashi bata yi mai complain ta gaji ba. Duk da yana yi yana tausaya wa bebin shi, sai da ya ga alamar Hajiya Yasmin ta zama oganiya a wannan fagen. Sai da suka natsu ta fara mai shagwaɓar mararta, ya zabura tare da shafa mata marar a hankali tare da zuba mata idanu. Yana bata wani irin salon kallo, irin kallon kin gama yi a rayuwa. Sai da suka kuma yin wanka tare suna liƙe da juna kafin ya buɗe wardrobe ya fito mata da wasu English wears, riga da wando masu hannun shimi. Wandon ya kama jikinta, komai nata ya fito. Shagala yayi wurin kallon ta ya ce, "Wow baby, na so mu zagaye gidan nan ki ga ko ina, gashi ba zan iya bari ki a haka ba. Bari in kawo mana abinci a nan mu ci, na san baby na na jin yunwa ko." Fita yayi bayan ya zura hijabin shi, ya zura jallabiyar shi, ya nufi kicin ɗin da ya zuba mata masu yi mata hidima har da wata tsohuwa da ƴan mata guda biyu, sai shirya dishes suke yi. Ya ce su kawo ma madam abinci yanzu kafin ya koma ɗaki. Ya same ta zaune tana cin popcorn mai madara da ta samu a ɗakin. Zaro ido yayi, "Meye kike ci haka? Kar fa ki zuƙe wa yaro na jini, ba komai zaki ci ba." Zama yayi a gefenta tare da rungumo ta sosai kafin ta bashi amsar. Budurwar ta yi sallama tare da shigowa ta ajiye musu abinci akan ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke ɗaki. Wani irin kallo Yasmin ke bin da shi, tana sanye cikin ramammun kaya, riga da siket na atamfa, ga uban attach har gadon baya, domin kanta wani mayafi ne mai shara-shara. Tana tafe tana faman rangwaɗa da motsa jiki, duk da tana nan kamar maburgi, abin ya bata haushi sosai. Sai da ta gama salonta ta ce, "Sannu madam sir, komai yayi ready." Ta juya tana fita tana karairaya. Shi ko kallo bata ishe shi ba, bai ma san tana yi ba, yana danna wayar sai da ta fita ya ce, "Madam, ga abinci." Mugun tsaki ta ja tare da tashi daga gefen shi, sai saurin komawa kan kujera tana girgiza ƙafarta cike da kishi. Wato budurwa zai kawo mata cikin gida da sunan mai aiki, ta zo tana duba mata abinci tana ƙoƙarin nuna tsiraicinta don ta jawo hankalin shi gare ta. Ku kasance tare da ni a shafi na gaba. Nana Firdausu ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.